Na daman ko cikin na hagun? Don duk waɗannan misalan an rabe mana, akwai na dama ne, akwai na hagu. A wane kashi kake? Kada ka yaudari kanka, kai ma kanka wannan tambayan da ikhlasin niyya don ka taimaki kanka. Kana cikin masu taimakawa da haɓaka addini, saƙon da Annabi sallama ya zo da shi kaɗai, babu wato gauraye da ra'ayoyi da tunani da son zuciya, a'a, saƙon kaɗai. Kana taimakon shi sau da ƙafa da iliminka da lokacinka da tunaninka da basiranka da dukiyarka da komai naka? Ko kuwa kana cikin wanda suke faɗa ne, ko ransu yake zafi a duk sanda suka ga ko suka ji irin waɗannan mutanen? To kai amfani da wannan abin awo, sai ka riƙa aunawa ka gani kai a wane gefe kake. Kada ku yi mamaki musulmi ya riƙa jin zafi in an ambaci sunna. Abin mamakin ne kuwa, amma yana faruwa. Dalilai, Allahu a'lamu bi dalilan, amma za ka samu ana samun su suna jin zafi a duk sanda aka ambaci sunna, a duk sanda suka ji ana kira zuwa ga hanyar Allah wahdahu, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshiruna. Su riƙa jin zuciya na zafi. Kai da wanda karatun tauhidi kaɗai, Kitabut Tauhid na Sheikhul Fauzan al-Fauzan hafizahullah muke yi, amma zuciyar ta kasa natsuwa, ta kasa sakewa. Ya zo ya ce lokacin karatun bai dace ba, ya zo ya ce akwai mata da yake karantarwa, mu kuma muna ɗaukar hankalinsu. Ya zo ya ce ya ji muna zagin Al'imam Malik. Ya zo haka nan dai ya kasa daure, ya dai fito ya bayyana kanshi ma a masallaci. Bayan da aka dubi gare shi sai aka samu ashe boka ne. Boka ne, ma'anan boka mutum ne mai siddabaru da tsaface-tsaface da sunan taimakon magani da ake ba mutane. Ina ko zuciyar shi za ta yi daɗi in ya ji ana fayyace tauhidi, ana kora shirka? Wannan waƙi'i ne da yake tabbatar mana cikin musulmi ana samun maɓannata, amma a zahiri masu gyara ne a zatansu. To muhadarar tamu gaba ɗaya akan wannan gaɓar za ta yi magana, domin ku fahimci cikin musulmi ana samun maɓannata wanda ba su jin daɗi a duk sanda aka tsayar da saƙon tauhidi. Amma a lokaci guda, kai kuma da kake so ka tsayu akan saƙon tauhidi da sunna, zuciyarka ta ƙarfafu, ta tsaya wuri ɗaya cik, kada ta yi shakku, kada ta yi tantama, kada ta samu wani nau'i na rauni a jikinta akan abin da take yi ko take kai. To wannan shine abin da muhadararmu da izinin Allah zai warware mana. Ka ji ƙarfi a zuci, kar ka damu da yawan masu saɓa maka, kar ka damu da waɗannan maɓannatan da ba su jin daɗi in ana gyara. Su abin da suke so kai wa'azin da babu maganan gyara a ciki, sai dai kawai wa'azin da yake kan magana ne na tunatarwa ga wasu hukunce-hukuncen mu'amala. Ai ba sai na gaya muku hadisin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama wanda yake mai nuna mana misalin mutane biyu, mutane a cikin jirgin ruwa, ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. Na ƙasa ba sa iya shan ruwa saboda bangon jirgin ruwa ya tare su. Na saman su suke iya zura guga su jawo ruwa sai su baiwa na ƙasa su sha. Sai wani ya zo da fikira, ya ce muna takura musu har sai mun ce su ba mu ruwa, sun zura guga sun ɗibo sannan su sa mana mu sha.
Me zai sa ba za mu fasa gefen jirgin ruwan nan ba, setinmu daga ƙasa, sai kawai in ruwa ya shigo sai mu sha, ya zama mu ma ga mu ga ruwan? Wannan fikira ce, haka fikirori ke ta zuwa a cikin addini. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, idan suka ƙyale shi yayi haka, halaku jami'a, dukkaninsu za su halaka. Idan suka riƙe hannun shi suka hana shi, najau jami'a, dukkaninsu za su tsira. Kada ka mance, idan ka hana shi ba fa zai hannu ba, ba kuma zai yi shiru ba fa. Zai ce ka takura mai, ka shiga mai rayuwa, ka sa mai ido, kai fitinanne ne, kai harkan gabanka. Kai kuma kana hakan ne don kai ka tsira da kanka, in shi ma bai san ran shi, kai dai ka tsira. Amma ba zai yadda ba, sai ya ce shi abin da ya niyya yana da yanci, shi zai yi. Shi yasa yau kowa ka tambaya cikin musulmi, wannan addini da ake kai haka nan Annabi sassan ya koyar da sahaban shi, sai ya ɗan yi tantama kafin ya amsa maka, saboda ba wanda yake shakku. Wato baddalu wa gayyaru ba'da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an caccanza addini, an ɓaɓɓata shi bayan rasuwar manzon Allah. Waɗannan duka misalai da nake ta kawowa duka shimfiɗa ne da nake ƙarfafan mu a zuci cewa lallai muna da buƙatan gyara a cikin al'umma, muna da buƙatan masu gyara. Sannan kada mu ji rauni, mu samu ƙarfin gwiwa na abin da yake gabanmu mu ta yi. Domin ashubhatu qawiyya wal qulubu da'ifa, shubuhohi na da ƙarfi, zukata na da rauni. Daga an wurge ka da kalma sai ka ji jikinka ya mutu. Shubuha. Haka shaidan yake ƙarfafan su domin duka a rage muku ƙarfi, kada ku mai da himma kan gyara. Sai maɓannata su ta ɗauke ku ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya daga aikin da ke gabanku na gyara, wato na wa'azi. Wannan yana faruwa a waƙi'ance, ba tsammani ba ne, haka yake faruwa. To insha Allahu muhadarar tamu za ta ƙarfafi zukatanmu ne akan mu tsaya akan gyara, mu fuskanci abin da yake gabanmu wanda Allah madaukakin sarki ya aza mana. Sannan waɗannan maɓannata kuma mu khalafa ma hanyarsu. Ba za ka iya gyara ba har sai ka iya saba ma hanyar maɓannata. To mu bisa ɗabi'anmu, gwargwadon binciken da muka yi na mu'amalan mutanen da muke rayuwa a cikinsu shine ba su iya mukhalafa ba. Mutanenmu ba su iya mukhalafa ba. Wato an gina mu akan cewa mukhalafa mummunan ɗabi'a ce. Kullum ina faɗin wannan cikin karatuttukanmu, mukhalafa ba mummunan ɗabi'a ba ce. Inda mummunan ɗabi'a ce, da annabawan Allah dukkansu da suka zo ba su saba ma mutanensu ba. Babu wanda ya zo ya wafaka, ya dace da mutanen shi. Kowa ya zo sai ya saba ma mutanen shi. Shi ya sa ma a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya mana littafi, ya mai suna Masailul Jahiliyyati allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlal jahiliyya. Ga mas'aloli na jahiliya da manzon Allah sallallahu ya zo ya tadda mutanen shi akai ya saba musu. Wurin mas'ala 120. Don haka ba mummunan ɗabi'a ba ce, kyakkyawan ɗabi'a ce da ya kamaci kowane musulmi, musamman mai wa'azi, ya siffantu da shi, ya iya saba ma mutanen shi akan abin da suke yi wanda ba daidai ba. Kowane misali ka ɗauka ƙwara ɗaya, ka kwance shi dalla-dalla cikin irin mutanen da muke rayuwa ciki, ka ga ya za ka rayu. Ya za ka rayu? Ɗauki misalin rashin ba da cin hanci da rashawa kawai. Ya za ka rayu cikin wannan mujtama, wannan jama'an da kake ciki? Ɗan sanda ko soja ko wani mai tare titi ko Castelia ne ko Rasafiti ne ko wane ne ya tsare ka.
Ya ce baka sa belt ba, kawo kuɗi ka tafi, za mu kai ka ofis. Duk irin waɗannan kalmomin za ka ji. Kawo lasisinka. To kai a matsayinka na mai wa'azi, kai a matsayinka na mutum da yake cikin masu gyara, ba cikin kasan maɓannata ba, kalmarka guda ɗaya ce, kalmarka ɗaya ce. Ka yi laifi, ka yi laifi, baka sa belt ba, menene hukuncin ya tanada? Mu'amala ne. Yanzu za ka biya 1,500, to a bani takarda zan je in biya. A yanzu za mu kai ka ofis tukunna, za a riƙe motan, in ka biya sai ka zo ka karɓa, duk da a baka tsoro ka ce to mu je. Ba dai takardun mota naka ba ne kuma za ka tafi da abinka, ka ce mu je a je a aje motan can. In ka je ka biya sai ka zo ka ba su ka karɓi motan ka kai gaba. To da irin ku gyara zai zo. Amma kuma ku ce in gari duka kowa da bindi, kai ma sama kanka bindi, ka zamo cikin asfal safile. Allah bai yi ka da bindi ba, ya yi ka mutum ne ba biri ba. Ka tsaya a mutum ɗinka, tunda maɓannata ne kai ma yi ɓanna ka wuce, kada ka yadda. Ka tsaya, domin ka san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la'anallahu mene arrashi wal me. To tunda ka san wannan hadisin, to me zai sa ba za ka yi aiki da shi ba? Allah ya tsine ma dukkan mai ba da rashawa da mai nema. Idan shi tsinanne ne, kai ma sai ka zamo tsinanne? Ba za ka ba shi ba. A wannan fatawa ta ku ta yi tsauri, wannan kun zafafa, wannan kun. To haka nan kalmomin jahilai da maɓannata za ka ji ko da yaushe. Annabi ɗaya aka turo, littafi ɗaya, saƙo ɗaya ya bayyana. Ku bi in za ku bi, amma ku canza mishi saƙo, wata hanya kuka ƙirƙira. Wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi. To haka muke rayuwa da wannan misalin ɗaya, haka muke rayuwa cikin mujtama'anmu. Idan da ka yi yanzu sai ka ji wa'azi ya zo maka, sai ka tuba. Ko karɓan bashin banki mai riba, kar ka yadda ka je ka ci riba, domin ranar alkiyama za ka tashi kamar wanda aljani ya bige. Haka Allah ya faɗi cikin Suratul Baqara: Innal ladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Doka ka tsare ta, ka san ta tsare ta, nan za ka gane kanka cikin masu gyara kake ko cikin maɓannata kake. In ka ɗauki misalin dokan ido kawai, me zai kalla, me ba zai kalla ba, me ke cikin wayoyinku duka halal ne abin kallon ciki wanda kuke tanaji kuke ajiyewa? Me ke cikin tibunanku, me kuke kallo a cikin tibinku? Ko dan wannan matar tana ba ku labarun me ke faruwa a duniya, shikenan sai kuka sa shi a babin lalura. Ku kalli gashin kanta yadda kuke so, ku kalli kirjinta yadda kuke so, da jambakinta da idanuwanta da hancinta da yadda take rangwada murya a zance, duk wannan in kun kalla ba laifi. Allah babu ruwan shi da wannan. Dokar Allah dokar Allah ce guda ɗaya. Asif, hasken na yana damun idona. Dokan Allah dokan Allah ne guda ɗaya. Labudda mu tsare akan ƙa'idojin shi. Wa kullil mu'minina mene yaghuddu min absarihim, ka gaya ma mu'minai su kame ganin su, su ma mata haka, su ma yaghuddna min absarihinna. Wannan na ba da misalai ne ƙanana wanda mu a tunaninmu ma ba ma ganin shi laifi. Waɗannan misalai guda biyu a tunaninmu ba mu ganin shi laifi, muna ganin shi kawai kamar ɗabi'a ce ta yau da kullum, wanda wannan ba wani abu ba ne,